أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 29 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Jamadal Ula, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443 ko? Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, yau za mu tashi a cikin Suratul Namli aya ta farko, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Allah ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasin, huruful muqatta'ati litanbih. Duk wanda yake gunnan ya saurara ya ji menene Allah yake so ya faɗa mana. Sannan tilka ayatul qur'ani, shi kansa tasi din, ta'un sinun din, ai yana daga cikin ayoyin alqur'ani. Shi ma yana daga cikin wanda aka kakkasa aka haɗa ayoyi da shi, ɗan uwa musulmi. Sannan duk abin da muka karanta daga Bakara zuwa wannan sura, tilka isharatun ila, shi ma ayoyi ne na Alƙur'ani nan mai girma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma daga nan har zuwa Nasi, abin da za mu karanta, tilka ayatul qur'ani, dukkan su ayoyin Alƙur'ani ne. Babu wani abu in ba ayan Qur'ani ba ciki. Wa kitabin, Qur'ani kuma shine littafi, mubinin, mubayyinul halali wal harami, ay mubayyinul halala wal haram, mubayyinus saliha wat taliha, shi ke bayyana halal da haram, mummuna da mai kyau, ɗan uwa musulmi, hanyar shiriya da hanyar ɓata, hanyar wuta da hanyar aljanna. Wannan sai Alƙur'ani. Sai ya ce,
هدى وبشرى للمؤمنين.
Shi Alƙur'anin kenan hudar shiriya ne. Ɗan uwa musulmi, in an ji labarin wani musulmi mai son shiriya, to ya kama Alƙur'ani. Wa bushra, wanda duk ke son ya shiga Ƙur'ani ya ga ayyukan da in an yi za a samu aljanna, Alƙur'ani ya masa albishir, to shi ma ya tafi Alƙur'ani. Amma lil mu'minina bil Qur'ani, ga masu imani da Alƙur'ani. Ya ce mana,
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
To bari Allah ya fassara mana almu'minina. Yana yi wa ni in ce ina ciki, kai ma kana ciki, ke ma dukkan mu muna ciki. To sai mu saurara mu ji. Alladhina sune waɗanda yuqimuna salata, suke tsaye da sallah, aw yutimmunaha, suna cika ta cip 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 cip, bi taharatiha wa wudu'iha wa qiyamiha wa qira'atiha wa ruku'iha wa sujudiha wa taslimiha. Suna tsare ta, ba sa wasa da ita sallar nan, suna tsare ita kamar yadda Allah ya umurce su. Kaji fassarar mumuni na farko. Wa yu'tuna zakata, ay wa yu'tuna zakata min malihim, kuma suna ba da zakka daga dukiyar da Allah ya ba su. Saboda wannan zakka da sallah Hassan da Husaini ne. Idan kai sallah ba zakka, babu sallah. In kai zakka babu sallah, babu zakka. Yan uwa musulmi, waɗannan ana haɗa su, sai in kana ba da zakka sallah take tafiya tare da sallah, yan uwa musulmi. Wa hum, kuma su, bil akhirati, game da lahira, dangane da lahira, an ce akwai wuta, akwai aljanna, akwai tashin kiyama, akwai hisabi. To su mummune hum yuqinuna, sun yadda, sun sakankance akwai, sun yi imani da wannan zai auku ranar kiyama. Sai ya ce,
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Innal ladina, lalle waɗanda kuma, la yu'minuna bil akhirati, ba sa yin imani da ranar lahira. Su labarin da ake ma a Qur'ani ba su yadda in an mutu an diddige a ƙasa za a tashi ai tashin kiyama a yi hisabi.
A kai ɗan wuta wuta, a kai ɗan aljanna aljanna, ba su yadda da wannan ba, in ji Allah. Wa'annan za ka ga zayyana lahum a'malahum, mun ƙawata musu miyagun ayyukansu, maimakon miyagun ayyuka ne fara'ahu hasana, sai ka ga yana ganin aikin mai kyau ne, bai damu ba. Fahum ya'mahuna, za ga suna tafiya suna ta ɗimuwa a makanci, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana amin.
أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Ula'ika isharatun ila ma zukira, wato zuwa ga waɗanda aka ambata masu wannan mugun hali. Allazina su ne waɗanda lahum su'ul azabi, suke da mummunar azaba in kiyama ta tsaya. Wa hum fil akhirati, kuma su a cikin dandalin lahira in an tada mutane, humul akhsaruna, su ne mafiya kowa hasara. Yan uwa musulmi, allazina khasiru anfusahum wa ahlihim, sun yi asaran kansu, sun yi asaran iyalansu, haka suka taɓe a duniya. Ɗan uwa musulmi, sai ya ce mana:
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Wa innaka, lalle kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, latulqal qur'ana, kai ka tafo, qur'ani ya tafo, za ku gane. Malam, kaji sako daga Allah, wato Allah zai aiko masa alqur'ani. Allah ke ce latulqal qur'ana, zaka gamu da alqur'ani min ladun hakimin, daga wajen gwanin nan, shine Allah, alimin, masanin komi da kowa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya bashi albishir ga Qur'ani nan na tafi zuwa gare ka, ka shirya kawai ya Rasulullahi, ai inna sanulqi alayka qawlan saqila, za mu jefo maka magana mai nauyi, ita ce alqur'ani. Alqur'ani sai kai haƙuri zaka riƙe shi a cikin al'umma. Sai ya ce mana:
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Shikenan, ga Qur'ani nan ya fara sauko masa, kuma yana bashi labarin Annabi Musa, abin da aka yi baidan a duniya. Yau gashi yana farkaranta shi ɗaya bayan ɗaya. Wannan ya nuna tabbacin ya gamu da wannan alƙur'ani. A lokacin da ƙala Musa, Annabi Musa ya ce li ahlihi, ga iyalansa, ya ce da su ku zauna a nan. A wata aya ce in ku su ko ku zauna a nan ku jira ni, inni anastu naran, ni na tsinkayo wuta, zan tafi wajenta. In na tafi wajenta, sa'atikum min habi khabarin, zan zo muku da labari daga wajen wannan wutan, mu samu hanyar da za mu bi, domin ba mu san wannan hanyar ba, hanyar bakunta ne. Au atikum bi shihabin qabasin, ko kuma in zo muku da damƙin yula na wuta, in ɗosano mana wuta in kawo muku ya ku iyalaina. Idan na kawo muku wannan yula wuta, sai ku hura wuta, la'allakum tastaluna, don ku tunkuɗe sanyin da ya kama mu. Ka hura wuta mu ji ɗumi. Ɗayan biyu Musa ya ce musu, sai ya ce:
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله وسبحان الله رب العالمين.
Ya ce mana: Iyalan Annabi Musa, wato mutanen gidan Annabi Shu'aibu kenan, ya taho da amaryarsa da mutanensa. Suka zauna suka suna jiran shi. Falamma ja'aha, lokacin da Musa ya zakke ma wannan mutan, yana isowa wurin nudiya, wani lil majhul, sai aka kira shi kawai. Aka ce an buri kaman finnari wa man haulaha, albarka ta tabbata ga wanda ke cikin wutan nan da wanda yake gefenta. Annabi Musa a wani gun ma ya ce fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas, ka tuɓe takalman ka, ka zo wuri mai tsarki. Don haka aka ce masa an buri kaman finnari wa man haulaha, albarka ta tabbata ga wanda ke wajen wutan nan da wanda yake gefenta. Ya ce wasu subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin dukkan halitta. Sai ya ce mana:
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Lokacin da aka yi wannan kira har aka yi wannan magana, shi fa Musa bai san wanda ya kira shi ba, duk nudiya aka ce mamnu lil majhuli, ya ji an kira shi kawai.
Aka sake ce ya Musa, ya kai Musa, innahu damiru sha'ani. In baka sani baka sani yau Annabi Musa, mai kiran nan naka ana Allahu, ni ne Allah. Alam kujiru Allah al-azizu mabuwayi, al-hakimu guni ga tsara dokokinsa. Allah ne ya kira ka Annabi Musa. Sai ya ce
وألق عصاك.
Ya ce mana
فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب.
Na'am.
يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Wannan ba gamewansu na farko ba ne, don gamuwansu na farko da ya kira shi in ya ce shi ne Allah, cewa ya ce masa wa ma tilka biyaminika, menene ka zo da shi a hannunka na daman nan ya Musa? Ya ce hiya asaya, wannan sanda ta ce Allah, atawakka'u alaiha, ina dogaro a kanta, wa ahushu biha ala ganami, ina kaɗo ganyen itace da dabbobi na su ci, waliya fiha ma'arib ukhra. Allah ya ce ina da bukatu da yawa da nake yi da sandan nan. Yana yi wa Allah bayanin sanda. Wannan shine gamewan su na farko. Bayan ya gama wa Allah wannan bayani, Allah ya ce to wa alqi asaka, to ajiye sandar taka, ma'ana jefar da ita mu gani. Lokacin da Annabi Musa ya jefar da ita, falamma ra'aha, lokacin da ya ganta tahtazzu, tana motsi tana juyawa, ka annaha, ka ce ita jannun, irin kattin macijin nan kwake mai baza kai yana da zaren harshe. Haka Annabi Musa ya ga sandan nan. To kun ga ai ta koma macijiya, amma tun da ba asalinta ba ne, sai da Allah ya mata amfani da kafin tashbihi, ya ce ka annaha, ka ce ita macijiya ce, ashe a ƙarƙashin ƙasa ita ba macijiya bace, sanda ce, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya sa mata kafin tashbihi. Musa da ya ga haka, walla mudbiran, sai ya juya yana mai ba da baya, yana gudu, ya bar sandan, bayan yayi wa Allah bayanin abin da take yi. Shi ko yanzu an shigo abin da shi bai san take yi ba. Musa walam yu'aqib, bai tsaya a goma, yana tsayawa a hauka yake yi, kwaki ya sare shi, kawai ya juya. Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa. A wata ayar ya ce a ƙabil, ka juyo kar ka gudu, wala takhafinnaka minal laminina, kar ka gudu, kai kana daga cikin amintattu, ba abin da zai kama ka. Ya ce masa la takhaf, kar ka ji tsoro, ni Allah, la yakhafu ladayya al-mursaluna, manzannina da na zaba na aiko su ba sa tsoro a gabana. Sai ya ce
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Allah ya ce masa illa man zalama, sai dai wanda ya zalunci kansa da kansa, ko ta hanyar shirka ko ta hanyar ya kashe wani, don Annabi Musa ya taba kashe wani. Ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. To sai Allah ya dan tuntuɓa masa, ya ce manzannin da na zaɓa ba sa jin tsoro a gabana illa man zalama, sai dai wanda ya yi zalunci. Summa baddala husnan ba'da su'in, bayan yayi zalunci sai ya ɗauko abu mai kyawu ya canza mummuna. Wato ya tuba. Annabi Musa ya tuba, ya ce faghfirli ko faghfara la, shine baddala husnan ba'da su'in. To idan mutum yayi mummuna ya ɗauko mai kyau ya canza da mummunan, ya ce fa inni gafuru, ai ni mai gafara ne, rahimun mai jin kai, ai na gafarta maka wancan, baka da laifi a wajena ko kankani. Musa ya ce masa
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ya ce mana Annabi Muhammadu sallallahu yana fara gamuwa da Qur'anin nan. Wa innaka latulqal qur'ana, Qur'ani zai zo ya ta bashi labari, zai zo ya ta bashi labari. Wannan shine tabbacin annabtan Annabi Muhammadu. Don an yi ba a haife shi ba, ana ce ma mahaifansa ma ba su zo duniya ba. Malam, zamanin Annabi Musa alaihi salam, shekarun da yawa kafin zuwan Annabi Muhammad, domin bayan Annabi Musa annabawa da dama sun zo kafin ma Isa ya zo. Saboda tauran Annabi Musa alaihi salam ya haƙu bi annabiyuna, annabawa da yawa suka yi hukunci da ita kafin ma zuwan Annabi Isa. Maluma ma kar ka tambaye ni aya, sun ce annabi 1000 ya hukunci da ita.
Amma kar ku tambaye ni aya. Eh, Allah dai ya ce annabawa da yawa sun yi hukunci da ita. To ashe kenan kaga tsakanin su da Annabi Muhammadu da nisa. Amma yaya manzon Allah ya zo yake ba mu wannan labari? Ya nuna shi annabin Allah ne, manzon Allah. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce masa wa adkhil yadaka, kuma ka shigar da hannayenka, fi jaybika, wato bayan sandar. Yanzu sun warware da matsalan sanda. Bayan ya dawo Allah ya ce masa khudha wala takhaf sanu'iduha sirata haluli. Kama ta kawai in kada Musa ya zo ya kama ta, ya ce kana kai mata tafka za mu mai da ita yadda take sandanta. Musa ya kama ta koma sanda, ya ce to aje ta gefe. Wa adkhil yadaka, ka shigar da hannayenka, fi jaybika, a cikin hammatanka guda biyu na hagu da dama. Takharuju, za ka fito da su bai ba a hal ɗinsu suna haske kal, suna ɗauke idanun mutane, min ghairi su'in, ba tare da wani ciwo ko cutarwa ba. To ita wannan hannu da kasa da sandan nan guda biyu an samu suna da fi tis'i ayatin, suna cikin ayoyi guda tara da na aike ka da su ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, qaumihi, da jama'ansa. Innahum, lalle su fir'auna da jama'ansa, kanu, sun kasance, kauman, wasu irin miyagun mutane ne, fasikina, fasikai, kharijina an ta'atillahi, sun ki su yi wa Allah da'a, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Falamma ja'atkum ayatuna, lokacin da waɗannan ayoyin mu guda tara suka zo masa, shi fir'auna da shi da jama'arsa, mubsiratan, masu gwada masa Annabi Musa ba shakka daga Allah yake, masu gwada masa babu wani abin bauta da gaskiya sai dai Allah. Qalu, maimakon su yi imani, an fir'auna da mutanen suka ce haza, wannan abin da Musa ya zo da shi, sihirun, sihiri ne, mubinu, kuma na fili a fili a bayyane. Wannan dabo ne Annabi Musa ya zo da shi. Sai ya ce
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Ya ce mana
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Wajahadu biha, ayoyin guda tara kaf fir'auna da jama'ansa sun yi musu da ita, sun ce sihiri ne. Amma wastaiqanat anfusuhum, zukatansu sun tabbatar gaskiya ne daga Allah. Me yasa suka yi zulman? Saboda zalunci, suna ga sun fi bani Isra'ila, sun fi Annabi Musa, wa uluwa, da girman kai na tsiya irin na Fir'auna. Allah ya ce fanzur, Annabi Muhammadu, da suka yi irin wannan ɗagawa, ka duba ka ga kaifa yanda kana ya kasance aqibatul mufsidin, ƙarshe mabarnata Fir'auna da jama'ansa. Allah ya halakar da su. Ayoyi guda tara nan gaba ɗaya ya ƙi su. Sai ya ce
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Ya ce mana
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Malam, kuna ji yadda manzon Allah ta hanyar Qur'ani yake ba da labarin annabawan nan ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce masa wa innaka latulqal qur'ana, zaka gamu da alqur'ani, duk labarin da baka nan za ka same shi alqur'ani. Wala qad, lalle haqiqa, ataina Dauda, mun ba Annabi Dauda, wa Sulaimana, da Annabi Sulaimanu, ilman, nubuwatan wa mulkan wa hukuman. Mun ba su annabta, mun ba su hukunci, alƙalai ne, mun ba su kuma sani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ko mun ba su mulki. Gidan Annabi Dauda kenan. Wa qala, kaga dai sai da Dauda ya resu sannan Sulaimanu ya gaje shi, in ji Alƙur'ani. Amma da Allah ya tashi ya dunkula, saboda Annabi Dauda ya faɗi wannan kalma, Annabi Sulaimanu da ya gaje shi shi ma ya faɗi wannan kalma. To sai Allah ya dunkule ya ce da shi Dauda uban da shi Sulaimanu ɗan, dukkan su kowanne ƙala sun ce sadda aka ba su mulki, alhamdulillah, godiya ta tabbata da Allah. Abin nan huduban su kenan. Allazi faddalana, wanda ya fifita mu, ala kathirin, a bisa da yawa, min ibadihi, daga bayin Allah, almu'minina, mu'minai. Suka ce dubi zamanin mu, bayin Allah mu'mine suna nan, amma daga cikin su Allah ya zabo mu. Wannan falala ce mai girma, in ji su, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Ya ce mana,
إن هذا لهو الفضل المبين.
Ana nan Annabi Dawud alaihi salam sai Allah ya karɓi kayan, sai ya yi wafati. Wa warita Sulaimanu Dawuda, ɗansa Sulaimanu sai ya gaji babansa Annabi Dawuda. Yau Annabi Dawuda, ai Sulaimanu yau shine sarki. Yau Annabi Sulaimanu shine annabi. Yau Annabi Sulaimanu shine alƙali mai yanke hukunci. Wa qala, bayan an naɗa shi wannan mulki sai ya ce a hudubarsa da zai yi wa jama'arsa, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Tashin farko ya ce ullimna mantiqa tsairi, a mulkin da aka bani nan an koya mini maganan tsuntsaye, in tsuntsu yayi kuka na son abin da ya faɗa. Malam da Allah bai tashin farko mantiqa tsairi wa utina, kuma an babu min kulli shay'in, dukkan komai da dan adam ya kamata ya samu Allah ya bani. Yace inna hadha, lalle wannan abin da Allah ya mini, lahuwal fadlu, shine falala almubinu wanda take a fili ba a ɓoye ba. Gashi ina jin maganan tsuntsu, ga abubuwa daban-daban kuna kallon su a fili. Yace mana,
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Wa hushira, shi ma mamniyun lil majhuli ne, sai aka taro masa, malam kaji rundunan ma hada masa ita aka yi, da ta sama da ta ƙasa, dakaru iri-iri Allah ya hada wa Annabi Sulaimanu alaihi salam. Wa hushira li Sulaimana junuduhu shine na'ibul fa'ili, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sulaimana wato shine maf'uli din. Yan uwa musulmi, a cikin jibhul jumlar shi. Wa hushira, sai aka tarawa li Sulaimana, Annabi Sulaimana, junuduhu, rundunarsa. Allah ya ce ga min din bayani don ba ku san rundunar ba. Rundunar ta Sulaimanu minal jinni akwai aljanu, wal insi akwai mutane, wal ɗairi akwai tsuntsaye. Bana da Allah ku akwai tsuntsaye, mutane, aljanu, tsuntsaye. Wataƙila ka ce tsuntsumi zai yi ko? Ka je zuwa tsuntsaye na Babila ka gani yadda suka ragargaza arna, ba ma mutum ba aljan, tsuntsun zalla Allah ya tura suka yaki. Walillahi junudu samawati, rundunan sama ta Allah ce, rundunan ƙasa ta Allah ce. Idan Allah ya ga dama sai ya aiko iska ya ce ita za ta yi yaƙi. Haka aka yi wa Adawa. In ya ga dama sai ya aiko tsawa ya ce ita za ta yi yaƙi, ita za ta yi yaƙin ba sa hannun wani. Idan Allah ya ga dama sai ce girgizan ƙasa ki je ki yaƙi. Idan ta girgiza sun mutu. Dan uwa musulmi, Allah shi kaɗai ya san inda rundunarsa yake, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka sai aka tara wa Annabi Suleimanu rundunansa na aljanu da mutane da tsuntsaye, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fahum, sai ga su da aka haɗa su buɗiya, yuzauna, ana kora su da gaggawa, za su safi taro wajen Annabi Suleimanu. Zai lacca. Sai ya ce,
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل، يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Hatta idza atau, wannan fa an koro su, an gaggauta sun zo sun taro wajen Annabi Suleiman. Lisanul hali har ya gama laccar da zai musu, yanzu za a tafi yaƙi. Yaƙin da za a tafi nan suna ta tafiya, suna ta tafiya. Hatta idza atau, har lokacin da suka iso ala wadin namli, akan gidan tururuwan nan. Qalat namlatun, wannan tururuwa wacce take jagoran turuwowi ita ce shugabarsu. Ita ma ga laccan da ta musu, ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa. Kasan a komi akwai shugabanci, hatta kwari, hatta mutane, hatta aljanu, hatta komi, hatta gwani, hatta kiyashi. Idan sun jera suna tafiyan nan, je ka gaban ka ga waye a gaba. Gwano in suna tafiya, tafi gaban ka ga samu na ƙarshen ka ga waye. Haka tururuwa. ‘Yan uwa musulmi, komi haka Allah ya tsara shi a tsare. Allah bai bar taɓa wani abu barkate ba, sai da shugabanci, sai da jagoranci. Ɗan uwa musulmi, to wannan jagoran tururuwa ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. Kowa ya shiga ya ɓuya, La yahtimannakum Sulaimanu, kada Sulaimanu ya tattaka ku, ya kakkarya ku. Haɗama shine kakkaryawa, ka taka abu ka kakkarya shi. Yace la yahtimannakum Sulaimanu, kar Sulaimanu ya kakkarya ku, wa junuduhu, tare da rundunansa. Don Allah, rundunan aljanu, rundunan mutane, rundunan dawakin Sulaimanu, in sun taka tururuwa sun sani ne? Ta ce to kowa ya shiga tetayinsa. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yashkuruna, su kakkarya ku alhali ba su san sun taka sun yawo ku sun wuce ba. Ta musu lacca, kowace tururuwa ta shiga ɗaki ta yi ta lafai. Sulaimanu zai wuce. Sai ya ce mana,
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Ya ce mana, Malar labarin da babu ƙarya a ciki yana cikin Alƙur'ani. Fatabassama Suleiman shine fa'ili. Annabi Suleimanu sai ya yi murmushi. Daga murmushin bahikan sai ya buge da dariya ne kawai gaba ɗaya. Miye dalili? Allah ya ce min qauliha, saboda maganan da tururuwa ta yi yaji. Malam kuji. Malam, labari na gaskiya sai Alƙur'ani. Wa qala, bayan yayi dariya saboda labarin tururuwa ta ba ƴan uwanta, Annabi Sulaiman ya ce rabbi, ya Ubangiji na, irin wannan gagarumin baiwa da kamini, auzi'ini, ka cusa mini, auzi'ini, ka kimsa mini a cikin zuciyata, imani na ya tabbata ya zauna daidai, in samu daman da an ashkura, zan riƙa gode wa ni'mataka, ni'iman nan taka, allati an amta alayya, wanda ka ni'imta min da ita, wa ala walidayya, kuma in gode wa ni'iman da ka ni'imta wa iyaye na mahaifa uwa da uba. Kowa ya san Annabi Dauda an masa baiwa shi ba. Kuma ka cusa mini in samu daman da wa an a'amala salihan, ta aikata aiki mai kyau, tarbahu, da zaka yadda da shi ya Allah. Kai ya ce Allah na, wa adkhilni, ka shigar da ni, bi rahmatika, saboda rahamarka da kame, fi ibadika, a cikin bayinka, as-salihin, ɗan aljanna in kiyama ta yi. Malam, kaji roƙon Annabi Sulaiman, Allah ka mana haka. To ya ce,
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
To shikenan, sojoji dai suna haɗe ga tare da Sulaiman. Wa tafaqqada tayra, Annabi Sulaimanu sai ya zo yana duba fareti na aljanu da na mutane da na tsuntsaye. Tafkidi shine shugaban ƙasa ko wani a zo a yi layi, ya zo ana tafiya, an shimfiɗa darduma, ya tafiya yana kallon sojoji, waye bai tsaya daidai ba. Kuna ganin irinsa ko? To shi tafkidi. Yan kwa musulmi, ko kwamandan sojoji ya jera, ko na yan sanda, ko dai wani dai kayan sarki dai wanda za a yi fareti babba, ya zo ya duba faretin nan. Anan za a gane ƙazami, anan za a gane wanda bai iya tsawuwa ba, anan za a gane wanda bai iya sarawa ba. Yan kwa musulmi, in ba na kos ne, anan za a baka makin mai kyau. To Annabi Sulaimanu ya zo yana tafƙidin nan. Da ya zo a wajen tafƙidi, wata faƙada ƙaira, sai ya rasa tsuntsu, wannan tsuntsu wanda ake kiransa alhuda-huda a nan gaba ko? Faƙala, sai Annabi Sulaimanu, malam dubi tsuntsaye, dubi aljanu, dubi, amma bai iya gane babu wannan tsuntsu don tafkiri da yake. Ya ce mali, mi yasa, ma'ana kenan, la aral huda huda, ba na ganin huda, me yasa ban ga huda huda ba a cikin taron tsuntsaye? Am ko kuwa kana huda huda ya kasance min alghaibina, daga cikin wanda ba su zo wannan taron nawa ba ne. Malam kaji masu mulki, a tsuntsu ko yake wannan abu. Ya ce mana,
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Eh mana, ai sai punishment kenan, ko? Ya ce to lalle huda huda zai gane kurensa, in ji Annabi Suleiman da shi da tsuntsu. Ya ce la'u'adhibannahu, Lalle zan azabtar da shi azaban, maf'ulun mutlaqun mu'akkadun li fi'lihi, a wata irin azaba shadidan na'atuhum kenan mai tsanani. Au ko idan ban azabtar da shi azaba mai tsanani ba, la azbahannahu, zan yanka shi. Inda shi dama ba haramun ba ne, duk da sojan Suleiman ne, ya ce zan yanka shi. Au ko kuwa in ban azabtar da shi ba, ban yanka shi ba, la ya'tiyanni, huda huda ya zo mini bi sultanin, da hujja da dalili, mubinin, a fili, wanda zai kare masa wannan abu. To shine kawai zai sa ba zan masa ba. Yace masa
فمكث غير بعيد.
Abba Allah da gajiyar da mutum.
فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Allah ya gajiyar da shi mala. Yana gamawa Allah sai buɗe da fa. Wato da gamawansa da zuwan sule huda huda duk lokaci ɗaya ne. Ya gama ya rufe bakinsa, fa makasa gaira ba'idin, sai huda huda ya zauna kusa da cinyansa dab dab. Har Allah ya ƙarin bayani, gaira ba'idin ba wuri mai nisa ba, dab dab. Kaga duk abin da zai masa sai ya masa kenan. Daga zamansa kafin ma Suleimanu ya buɗe baki ya sake amfani da fa fujaiya ce. Faƙala sai ya ce a haɗatu bi malam tuhidi bi, na samo ilimin da baka da shi Suleimanu. Annabi Suleimanu sai ya koma kan kujerarsa ya kwanta. Don ɗazu ya ce wa uti na min kulli shay. Shi ba abin da ba a bashi ba. To tsuntsun nan sai ya zo ya ce masa a haɗatu bi malam tuhidi bi, na samo ilimin da baka taɓa sani ba. Kwarai daga aiki ya kwana. Tsuntsu ya jiga masa aiki. Ya ce wa ji'tuka, na zo maka bina ba'in yaƙinin, da labarin da ba zai ƙaryatu ba, min saba'in, fa'ili na maka, daga birnin Siba. Wa ji'tuka, na zo maka bina ba'in, da wani labari yaƙinin, tabbataccen labari ba zai ƙaryatu ba, min saba'in, daga birnin Siba. Garin Balkisu kenan, Yaman. Ya ce mana Yaman yau kenan. Ya ce mana
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل
Shi fa bai magana ba. Ina. Ina. Duk huda huda ne ba shi da magana.
ولها عرش عظيم.
Huda huda ya ce inni, ni ina gaya maka Suleimanu, wajattum ra'atan, na samu wata irin wata mata. Ita ma ni kira ya kawo ta. Tamlikuhum, ita ke mallake da su, ita ce shugabarsu. Wannan mata da na gani Suleimanu, wa utiyar, an bata min kulli shay'in, duk abin da ka sani. Shi ma ya ce wa utina min kulli shay. Yanzu ya samu kishi a ɗan uwa musulmi. Ya ce kuma walaha arshun, tana da wani irin gado azimun, mai girman gaske, kai baka da wannan gado a gidanka. A da shi kenan ai. Ya gama ai. Ya ce masa
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Eh mana, yanzu yana magana labarin magana.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Abin da ya faɗa nan ga mata ta wuce ne. Huda huda dai ya ci gaba da labari ga Annabi Suleiman. Ya ce wajattuha, na samu wannan mata, wa qaumaha, da jama'anta, yasjuduna lishamsi, rana suke bautawa, min dunillahi, kuma bayan Allah. Maimakon su bautawa Allah, to rana na samu suna bautawa. Huda huda ya ce wa zayyana lahum shaytanu, na samu shaytan ya ƙawata musu a'malahum, ayyukansu, ba ruwansu da Allah. Fasaddahum, ya kange su, ya tsare su, anis sabili, daga hanyar Allah. Fahum, na same su, la yahtaduna, ba sa kan shiriya. Yace
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Allah yasjudu, mi ya hana su bauta wa lillahi Allah, shine sujada ɗin nan. Allazi yukhrijul khaba'a, wanda ke fito da duk abin da yake koye cikin sammai da ƙasa. Wa ya'lamu, kuma yana sanin ma tukhfuna, duk abin da kuke koyewa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa. Me ya hana wannan mata da jama'anta ta bautawa Allah mai wannan shi? Sai ya ce
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Kaji kalmar shahada zamanin Annabi Suleiman. Ya ce Allahu Allah shine mai wannan labari.
La ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu abin bauta mai ce ai ko a bari a samu sakamako in kiyama ta iya illa huwa, sai dai shi Allah. Rabbul arshi, ubangijin dukkan al'arshi, ubangijin dukkan halitta, al'azimi, wanda yake mai girma. Sai ya ce,
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Malam, ayoyin nan da aka zuba tun daga famakasa gaira ba'i har zuwa wannan dai Suleimanu yana tsaya yana mamaki, bai gittawa wannan tsuntsuwar ba. Malam, jikinsa ya mutu kawai, lisanul halin ki dubi ayoyin da ta jera fa, ya kasa ya ce komi, sai yanzu zai magana. Ƙala, sai ya ce, to naji, sanan zuru za mu duba mu gani, a sadakata huda huda gaskiya kamin, am kunta, ko ka kasance minal kadibina, daga cikin masu yanka mini ƙarya. Shi ne maganarsa ta farko bayan maganar wannan tsuntsuwa, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Eh mana, ala ɗariƙatin iktibari kenan. Ya ce idhab bi kitabi, sai zai rubuta wasiƙa ta hanyar da zai gano gaskiyanta ko ƙaryanta wannan tsuntsuwa. Idhab bi kitabi, idhab bi risalati, tafi da wannan wasiƙa ta wa hadha, wannan da na rubuta. Kin ganta? Tace ta ganta. To ki riƙe, fa alqih ilaihim, in kin je sama da su daidai setin su, to a sama take tafiya ita, ki jefa musu wannan ta sama. Summa bayan kin jefa, tawalla anhum, ki juya ki bar su, ki koma ɗan kan itace ki zauna. Fanzur, ka duba ka gani huda huda, ma za yarji'una, da mi za su dawo da labarin takardata. Kaji aikan da yawa huda huda, shi ya bata wannan wasiƙa. Kakan ga ana aikan shaho a yanzu ko ana aikan tattabara, ana aikan kare, ana aikan zaki, ana aikan tsuntsaye iri-iri, ana aikan kanari, ana aikan wannan ɗaya mai wanda ake sawa a keji shi ma aku. Tun yanzu ba abun da ba sa yi tsuntsaye. Malam, ku ji malam, ilimi da Allah ya dasa a wannan wuri tsakanin Annabi Sulaimanu da wannan tsuntsuwa, ɗan uwa musulmi. To shikenan, yace ki duba ma za yarji'u. Qalat.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Ku gane lisanul hali na ayoyi, ta fa tafiya ta jefan lisanul halin kenan. Qalat, wannan mata da huda huda ta same ta tana mulkin mutanenta, da ta cafki wannan takarda na Sulaimanu, ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku fadawana, inni ni ulqiya ilayya, an jefo mini kitabun, wata wasiƙa, kitabi ma'ana risalata, karimu, kuma wasiƙan mai daraja ce, mai mutunci, wannan ba hannun banza ta fito ba. Sai ya ce,
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Daga nan wasiƙan ta fara. Malam, da Allah ku ji, kuma ku ji bismillah. Tun zamanin Annabi, kada yi wasa da Qur'anin nan. Qur'anin nan yana nan a cikin littattafan farko. Innahu, yadda sha'anin yake, wannan wasiƙa min Sulaimana, daga Sulaimana ne. Wa innahu, kuma wannan wasiƙa mun fara rubuta ta bismillahi, da sunan Allah. Malam kaji, da Bismillahir rahmanir rahim ya fara rubutun. Bayan ya ce innahu min Sulaimana, sai ya ce inna Bismillahir rahmanir rahim a cikin mabudin wasiƙan kenan. Yan uwa musulmi, an fara ta ne da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. To wasiƙan sai ta ce, wannan mabudin ta ne.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Maganan farko zuwa ga gare su kenan bayan wannan sallama da gabatarwa ne ya ce musu Allah ta'alu alayya, Allah takburu alayya, kada ku kuskura ku yi girman kai a gare ni, ni da Suleiman. Wa atuni, ku zo min da jama'an ku gaba ɗaya, ke wannan mata, halin da nake so ku zo mini muslimina, halun mansubun bil ya'i li'annahu jam'un muzakkarun salim wa nunu zidat wadan an tanwin fil ism al musradi.
Iza quri'a bismin mufradin, sai a ce muslimin, an share sauran ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Ya kadai kawai. Wannan mata da ta faɗa wa mashawartanta, ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku fadawa na, aftuni, ta da ƴan majalisanta, ku zo ku bani shawara fi amri, a cikin al'amarina. Kun sani tun dama ma kuntu qati'atan amran, ni ban kasance ina yanke wani al'amari ba na tafiyar da fada, hatta tashhaduni, hatta tahduruni, har sai kun zo mun haɗu. Sai ta ce,
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك.
Ya ce mana,
فانظري ماذا تأمرين.
Ƙalu, suka ce, to ranki daɗe, na hannu kamar yadda kika sani dai mu ulu quwwatin, ma'abuta ƙarfi ne inda yaƙi ne, wa ulu ba'asin, kuma kin san mu da ma'abuta zafin yaƙi, shadidin, mai tsanani, ba kowa za mu kafsa da shi ya kwashe lafiya ba. Wannan kin san mu akan wannan. Ai ma'ana wato ba ma sai kin ba mu shawara ba, a tafi kawai a gwabza da wannan mutumin. Sai suka ce za a tafi dahira don akwai aljanu a wajensa shi. Wal amru ilayki, suka ce amma al'amari yana gare ki, fanzuri, ki nazari ki ga ma za ta murina, da me za ki umurce mu, muna jiran umurnin ki kawai, wai aje a mutu. Sai ta ce,
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Ya ce mana,
وكذلك يفعلون.
Ƙalar, sai ta ce musu, "Innal muluka, lalle sarakuna, idza dakalu qaryatan, idan suka shiga wata alƙariya, wato ƙitalan, ta hanyar yaƙi, afsadu waj'alu ko afsaduha, suna rusa gari ne, manya-manyan gine-gine duk za su rushe, ci gaba da aka samu duk za a rusa shi, tattalin arzikin ƙasan za a rusa shi. Malam, kun ji abin da ya samu ƙasashen duniya nan yau. Aka rusa Iraki, aka rusa Libya, aka rusa Syria, aka rusa Yaman, duk a sakamakon irin wannan abun ne. Sai kaga mutum ya shekara 30 da wani abu akan mulki, idan mutanensa sun yi tawaye cewa ya sauka, sai ce gara a gwabza yaƙi. Ya shekara 30 ko 40 yana mulki, a nan za a kashe shi. Ina amfaninsa? Ka sauka mana, ko za a barka ka ci abin da ka tara duka haka aka musu. Shekara 40 kana mulki, in dai dukiya ne har ka mutu, wata ma ba za ka isa ka san inda take ba, ƙasashen Laraba wannan malam. Amma wai ka shekara 40 mutane su ce sun gaji, ka sauka mana, ka ce ku zo ku yi zaɓe. Amma ku dubi wannan mata ta ce, a'a, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, kuma idan sun shiga sun rusa gari da tattalin arzikin ƙasar, waja'alu a izzata ahliha adilla, sarakunan wurin za a mai da su kaskantattu, wasu su mutu a kurkuku, wasu a musu kisan gilla. Malam, ku ji abin da matan nan ta faɗa. Bata yadda Sulaimanu ya kawo mata yaƙi rusa mata gari ba. Ta yi hikima ko bata yi ba? Me abin duniya, ka hakura mana kawai. Ya taimake ta malam, ai mutum ya kirki ce yar aljanna ya kware da gaske, wanda ta zo ta musulunta, ai Allah ba zai bata ta lalace ba. Amma duk sauran nan son zuciya ne. Bala ka shekara 40 da aka ce ba a son kwala, sai in sauka. Kafin 40 din ma in na fara jin an fara dan dumi-dumi, ce kai, ku zo ku yi zaɓe, na gaji. To ko kana laifi, shiru za su yi murna da kai, amma babu basira. Kamar za a yi mulki a nan, kuma a lahira ma a yi mulki. Ina ku ji matan nan malam ta ce musu, wa kazalika yaf'aluna, ba yanzu ba, ko nan gaba har duniya ta kiyama ta tsaya, in an shiga yaƙi a gari haka ake yi. Malam, matan ta yi gaskiya ko ba ta yi ba?
Ta ce ga shawaran da zan bayar.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Wa inni, ni dai a bisa shawaran da zan bayar, in ji wannan mata tana faɗa wa sojojinta, mursilatun ilaihim bi hadiyatin, ni mai aika musu ne da wata hadaya, ina gani kamar talauci ne. Idan mun aika musu wannan hadaya da dukiya, fanaziratun, sai mu jira mu ga bima da mi yarji'ul mursaluna, manzannin da muka aika za su dawo da shi. Za a karɓi wannan hadayan ko kuma ga me za su dawo da shi. Ya ce,
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Na. Malam, manzannin nan suka ɗauko kayan dukiya riki-riki. Yau Sulaimanu za a gwada wa dukiya? Mutumin da aljanu ne suke ɗebo zinare da diamond, ba mina shayaɗin man ya gusu na na'u. Aikinsu kenan, suna shigo ciro diamond da zinare. Kai, randa bawun ɗin Sulaimanu duka zinare ne. Idan sun ɗebo su narkar da shi, ya amaluna lahu ma ya sha min mahariba wa tamafila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Duk garin inda ka shigo zinare ne, an gina mutum mutumi ko hoton zaki ko randa bawut. Wannan shine za ka kawo masa daurin raƙuma? Me zai yi da shi? Walamma ja a Sulaimana, lokacin da manzanninta suka zo wa Sulaimanu da ɗan hadayantu, suka ce gashi mai girma ta ce a kawo maka. Ƙala, sai Annabi Sulaimanu ya ce, atumiddunani bi malin, ni za ku ƙara da dukiya? Fama atani Allah, abin da Allah ya bani, khairu, ya fi mimma atakum, abin da ya baku. Bal mi zan yi da naku? Antum ku dai bi hadiyatikum, da yar hadayanku, tafrahuna, kuke alfahari, kuna ga ku shiga gari ku kallo. Inji Sulaimanu ya ce musu,
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها، لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Irji ilaihim, ku koma musu da hadayarsu, ku ba su labari ku manzanninta, falana atiyannahum, mu Sulaimanu za mu zo mata, za mu zo musu bijunudin, da wata irin runduna, don akwai minal jinni wal insi wal ɗairi. Rundunan in mun zo musu hari da ita, laƙi bala da kum, duk duniya ba wanda ya sai tare ta. Kuma ku gaya musu in mun zo, wala nukhrijannahum, za mu fudda su min ha daga wannan gari, azillatan, a daddaure, za mu daddaure su. Kaji abin da take gudu, za mu fudda su a garin, wahum sagiruna, suna kaskantattu. Malama tana ta yi hikima, ta rufa kanta asiri da Allah ya rufa mata. Ya ga Annabi Sulaiman ya kore da gaske, sai ya aika mata. Malam ya ba Sulaiman huda huda ya bata labarin komi, ya ba shi labarin komi. To shikenan, yanzu sai mu kwana a nan, don tun ɗaluwa da ya yana min sigina lokaci yayi. Sai mu tashi mu gani gobe shi kuma Sulaimanu me zai faɗa wa mutanensa gobe in Allah ya kai. Muna da karatun gobe ko? Wanda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah ya tara mu Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu ka zauna da mu lafiya, ka kare mana wannan ƙaiƙayi da hawa da hasara. Allah ka zauna da mu lafiya, ka cire mana wannan tsoro da firgici, ka kawo mana kwanciyar hankali da aminci. Allah ka cire mana wannan matsatsi da rashin ciniki, Allah ka kawo mana walwalan arziki da ciniki. Yan kasuwanmu da ƙananan su da manyan su, Allah sa albarka cikin kasuwanci. Waɗanda ba su da jari Allah ya ba su, wanda suke da shi Allah ya ninninka albarka Qur'ani. Allah ka samu gama lafiya. Haka nan makota ƙasashe musulunci ya muna musu addu'a da fatan alkhairi, ya zaunar da su lafiya, sauka da walwalan arziki. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين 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 آمين.